Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna ci gaba da karanta muku littafin mai suna Zainabu Abu kashi na 9. Bismillahir Rahmanir Rahim. Cikin masifaffen tashin hankali yake kallonta. Kika ce ‘yan fashi ne suka kashe ta? Ƙwarai da gaske ɗan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kaɗai abin da boss yake iya nanata. Ubangiji ya sa kada abin da yake tunani ya zama gaskiya. Dan ɗan nan ya na yanayinka ya canza. Kawar da tunaninsa yayi da ya lura. Tausayin Pretty ne ya kama ta tashi ba uwa ba uba kamar dai ni ɗin nan. Har gara ita tana da kaka, ni ko kakar bani da ita. Ya ƙarasa maganar yana miƙewa tsaye saboda baya son Anna ta sake jeho masa wata tambaya, shi yasa ya miƙe tsaye. Bari na je na shirya, zan je wajen aiki. Kuku zai kawo muku abinci. To ɗan nan, Allah ya albarka. Daga haka ya haura sama a cike da fargaba. A gurguje ya shiga ya sake yin wani wankan, yana fitowa ya shafa lotion mai daɗin ƙamshi, sannan ya gyara sumar kansa da ta kwanta luf sai ƙyalli take. Sannan ya ɗauko kayansa ya saka. Suit ɗin ta yi matuƙar karɓar jikinsa, sai ya fito tamkar wani balarabe. Tunda ya fara saukowa ƙamshin turarensa ya fara baƙuntar ƙofofin hancinsu. Tsurawa hanyar da take tunanin zai sauko ido ta yi, tunda ya fara saukowa take kallon sa babu ko ƙiftawa. Ita ba tunda take a rayuwarta bata taɓa ganin mutum mai matuƙar kyau da cikar kamala irin wannan mutumin ba. Har ya ƙaraso inda suke bata san ya ƙaraso ba. Tafa hannunsa yayi firgit ta dawo daga tunanin da ta tafi. Pretty, me kike kallo haka? Naga kayi kyau ne, ta faɗa tana rufe fuskarta. Ke ma ai kin yi kyau. Baba ni zan tafi amma ba jimawa zan yi ba. Ganin ba a kawo musu abinci ba yana ƙoƙarin kiran kukun ɗin. Sai gashi ya fito ɗauke da manyan kuloli a hannunsa. A ƙasa ya jere musu, saboda haka Anna ta ce ya ajiye musu akan kafet. Haka ya riƙa jere abinci kamar mutum 10 ne za su ci. Yana ƙoƙarin fita ya tsinkayo muryar Zainabu Abu, dan ɗan kyakkyawa, kai ba za ka ci abincin ba? Da murmushi ɗauke akan fuskarsa ya juyo. In na fita zan ci a can, ke dai ki tabbatar kin ci kin ƙoshi. Ɗaga masa kai kawai ta yi saboda ta cika bakinta da soyayyen ƙwai. A dawo lafiya, Allah ya tsare mana kai. Amin baba, ya amsa yana fitowa daga falon. Yana fitowa ya tarar da su babu sun ƙaraso shi kaɗai su baba sun ƙaraso shi kaɗai suke jira. Wasu motoci suka shiga, ba waɗanda suka fita da su daren jiya ba. Wasu suka ɗauka, mai gadi ya buɗe musu gate ɗin suka yi waje, yana mai da gate ɗin ya rufe. Ashe kai mutumin banza ne, duk maƙudan kuɗaɗen da nake bayarwa a siya wa marayun nan abin da ya kamata, ashe kai kake cinye kuɗin. To ka jira hukuncin da zan ɗauka, ka san ba zan bar ka ba, ni Muhammad Karim bana barin zalunci. Ya faɗa yana fita daga ofis ɗin a fusace. Shugaban gidan marayu da yake zaune akan kujera duk zufa ta jiƙa masa jiki duk da AC da ke cikin ofis ɗin. Lallai yau ya ɗobo ruwan dafa kansa, Allah ne kaɗai ya san, Allah ne kaɗai zai ƙwace shi a hannun MK. Sai da Shahida ta kwashe wata ɗaya cif a asibiti sannan aka sallame su, kuma har yanzu har zuwa wannan lokacin abban tana nan akan bakansa. Kullum cikin kuka take, kuma ko ta kira wayar Muhammad Karim baya ɗauka. Daga ƙarshe ma in ta kira shi busy ake sa mata. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Lale marhaban Ilham. Yau ke ce a gidan namu? Lalle yau za a yi ruwa da ƙanƙara. A kunyace ta durƙusa har ƙasa ta gaishe da Umma. Kuna lafiya, ya maman naki? Tana lafiya, Umma ta ce ma in gaishe ki. Ya jikin Shahida? Jiki da sauƙi. Tashi ki shiga, tana cikin ɗakinta. Tashi ta ta nufi ɗakin Shahida. A kwance ta same ta tana hawaye. Wai ke ƙawata, ba za ki daina wannan kukan ba? Shi yana can ma wataƙila ya ma manta da ke tunda kin ce ya zo yanzu ko kin kira sa ba kya samun sa, amma shine kika zauna kina asarar hawayenki a banza. Wallahi ƙarya ne, hubbi na ba zai taɓa mantawa da ni ba. Ta faɗa kukanta na ƙara tsananta. Kin ga Shahida, ki daina wannan kukan yanzu, ki tashi ki sha wannan, insha Allah duk damuwarki za ta ragu. Ta faɗa tana zaro wata kwalba kamar kwalbar magani daga cikin jakarta. Dan Allah da gaske kike zan daina jin damuwar nan ta tafi? Ƙwarai da gaske, ni da nake gaya miki wannan, kuma ki sha ki ji yanda zaki manta da duk wata damuwarki. Da sauri ta karɓa ta kafa baki, bata sauke kwalba ba sai ta shanye ta tas. Murmushin mugunta Shahida ta saki, dama ta daɗe tana son ta shigar da Shahidar harkar su ta 'yan shaye-shaye, amma Shahidar ta ƙi amincewa. Sai gashi yau a sauƙaƙe ta samu tashi ta shiga, kuma insha Allahu daga yau da kanta ma za ta nemi kayan mayen. Ita kuwa tunda ta sha maganin ta ji kanta ya fara juya mata, bata san ma lokacin da ta bingire da bacci ba. Ilham na ganin Shahida ta fara bacci sai ta ɗauki kwalbar ta saka a cikin jaka saboda tsoro ba don tsaro ba. Saboda tsaro ba don tsoro ba. Shi miƙewa ta yi ta fito daga ɗakin. A Ilham, har kin fito? Eh wallahi Umma, dama cewa ne bari na shigo na duba jikin nata, kuma da na shiga sai na tarar da ita bacci take. In ta tashi kawai a ce mata na zo. To shikenan Ilham, ki gaishe min da mamanki. Insha Allahu za ta ci, ta faɗa tana fita daga falon. Kicin Umma ta shiga don ɗora abincin rana. Cikin dare ta ji ana shafa mata jiki kar.
Ƙara gyara kwanciyarta ta yi, a tunaninta mafarki take jin sai ƙara jagula ta ake yasa ta buɗe idanuwa, amma da yake ɗakin da akwai duhu sai bata gane wane ne ba. Amma ga inuwarsa nan tana gani. Ƙwalla ƙara ta yi, da sauri aka buɗe ɗakin aka fita. Wata ƙara ta sake ƙwallawa da duk mutumin da yake cikin gidan dole ya ji ƙarar da ta ƙwalla, kuma komai nauyin baccin mutum, duk da ba wani dare ne yayi sosai ba. Da sauri Ammi da Muhammad Karim suka buɗe ɗakin nata suka shigo. Mukunnar ɗakin Karim ya laluba ya kunna, dandanan haske ya gauraya ɗakin. Can ƙarshen gado suka hango ta ta ƙudundune jikinta waje ɗaya tana kuka. Asfat, lafiya kuwa, me ya faru? Ammi ta faɗa tana hawa kan gadon tare da janyo ta jikinta. Me ya same ki kike ƙwalla ƙara cikin daren nan? Ammi, wallahi wani ne ya shigo min cikin ɗakina, ta faɗa tana ƙara fashewa da kuka. Haba Asfat, wane zai shigo miki ɗaki cikin daren nan? Ko dai mafarki kika yi? Wallahi ba mafarki ne ba, har fa shafa min jiki na ji ana da na ƙwalla ƙara shine ya fita da gudu. Muhammad Karim da tun shigowarsa bai yi magana ba sai yanzu ya ce, kin tabbata shigo miki aka yi? Wallahi yayi, da gaske nake. Fita yayi ba tare da ya ce komai ba. Ina fita Mami da Abi suka shigo ɗakin, da yake su ma sun ji ƙarar da ta ƙwalla. Lafiya kuwa Sadiqa, mai ya faru da ita take kuka? Wai wani ne ya shigo mata ɗaki shine ta ƙwalla ƙara. Ki ji wani shashanci, wane zai shigo mata ɗaki a wannan daren? Mafarki kawai ta yi. Duk kin bikin tada mutane daga bacci. Yana gama faɗin haka ya juya ya fita daga ɗaki. Ita ma Mami baya ta tafi ba tare da ta ce komai ba. Ita kuwa Ammi mamakin Abi ne ya kama ta. Wannan wanda irin uba ne? Tabbas ta san tabbas Asfa ba za ta yi ƙarya ba, to me yasa ma za ta yi wannan ƙarya? Shikenan komai ki kwanta, koma ki kwanta sai mu yi baccin tare. Hakan nan da Ami ta faɗa mata sai ya ji hankalinta ya kwanta. Babu jimawa kuwa bacci yayi awon gaba da ita, ita ma Ammi kwanciya ta yi. Gaba ɗaya gidan sai da Muhammad Karim ya duba amma bai ga kowa ba, har ɗakin mai gadi sai da ya duba. Amma sai ya ga mai gadin yana bacci. Haka ya koma ɗakin Asfa amma sai ya tarar tana bacci a jikin Ammi. Falo ya dawo ya zauna akan kujerar da take kallon ɗakin Asfa don baya jin zai iya komawa ɗakinsa. Ko ya koma baya jin zai iya bacci, haka kawai yake jin zuciyarsa na tafasa saboda abin da ya faru da ƙanwar tasa. Bai san me yasa ba yake tsananin son ƙanwar tasa sanda har ya wuce na yaya da ƙanwa. Ya san dai ita ƙanwarsa ce amma yana jin wani abu a kanta, yana tsananin kishinta. Da wannan tunani bacci ya ɗauke sa. Fitowa Abi yayi zai tafi masallaci, ganin Muhammad Karim na bacci akan kujera ne ya basa mamaki. Taɓa sai lafiya ka kwanta a nan? Maza tashi ka je ka yi alwala ka zo mu tafi masallaci. Da to ya amsa yana yin ɓangaren sa. Babu jimawa sai gashi ya fito suka wuce masallaci. Ko da aka idar da sallah tare suka taho gida. Ina fatan ka rabu da wannan yarinyar, Abi ya faɗa cikin kakkausan murya. Na rabu da ita Abi, hakan ya yi maka kyau. Da wannan hirar suka ƙaraso gida, kowa ya ɓangaren sa. 7 daidai ya fito cikin shirin sa na tafiya ofis. Babana, ka zo ka yi breakfast. A'a Ammi, in na je ofis zan yi a can. To shikenan, bari na haɗa maka abincin a basket. Haba Ammi, sai ka ce wani ƙaramin yaro zan tafi da abinci? Ko su Asfat na tabbata ba sa zuwa da abinci makaranta. Ya faɗa yana maraice fuska. Su ai sai suna karyawa a gida, kuma a makaranta in an fita breakfast break suna zuwa cin abinci makarantar su ci. Ai kuwa na san in dai ka fita yanzu, kai kuwa na san in dai ka fita yanzu Allah ne kaɗai ya san lokacin da zaka samu ka ci abincin nan. Hajiya Sadiqa, kar ki damu, ai dole ne ma ya tafi da shi. Mami ta faɗa a daidai lokacin da take fitowa daga ɓangaren Abi. Abincin da ta ɗauko ta kama hannunsa ta saka masa basket ɗin a ciki. Ba don ya so ba ya karɓa tare da yi musu sallama ya tafi. Da wani irin kallo Mami ta bisa mai cike da ma'anoni wanda ni kaina ban san ma'anar wannan kallon nasa ba. Asuba, ki yi sauri ki fito kar ku makara. To Ami, ga ni nan. Ko da ta fito a gurguje ta ci abinci. Amini na tafi, to a dawo lafiya, Allah ya albarka, amin, ta faɗa tana fallawa a guje. Tana fitowa ta tarar da Asma bata fito ba. Kira ta ji ana kwala mata, la yaya dama baka tafi ba? Naga ka kusa minti 20 da fitowa. Dama jira nake ku fito sai na sauke ku a makaranta. Amma ya da ka tafi ka bar mu za mu ɓata maka lokaci. Kaga Asma har yanzu bata fito ba, tunda dai ga Isa direba nan ya zo, kar ki damu, maza ki je kira ta mu tafi. To yaya, ta faɗa tana ƙara fallawa a guje. Komai na yarinya ne yana burge sa, ya faɗa a fili. Komai ya tuna kuma da sauri ya fara faɗin astaghfirullah, haka ya ta nanatawa. Mami, ina Asma? Yaya ya ce ta fito ya kai mu school ɗin. Dama yayan naku bai tafi ba, na ga ya daɗe da fita. Eh, ya ce ta yi sauri. Ya ce ta yi sauri. To shi ina Isa direban? Yana waje amma ya ce mu fito ya kai mu. Aiko ya ki tafi, aiko ki tafi ya kai ki, ita kam yanzu ma ta tashi. To shikenan mami, sai mun dawo, Allah ya dawo mana da ku lafiya. Da gudu ta ƙara ɗiba ta yi waje. Tare baki mami ta yi, kini biyar banza kawai, sai ka ce da shi ne yake kai su makarantar, munafurcin banza kawai. Mami, ke da wani da wancan yayan naku ne mana, yanzu Asfa ta zo wai ki fito Ya kai ku makaranta. To ke me kika ce mata? Ce mata in ta je ta sa masa, ta ce masa ke yanzu ma kika tashi, ita dai ta tafiyar ta. Kin kyauta min mami, gara da kika faɗa mata hakan. Allah na tsani yarinyar nan, gashi mami sai cewa kike zaki ɗauki mataki amma har yanzu shiru. Kar ki damu, ina shirya musu tarkon da in dai suka faɗa babu mai fitar da su. Wannan shine dalilin jinkiri na. Shikenan mami. Tunda na fito daga ɓangaren mami yake kallon ta, ko sau ɗaya ya kasa kawar da idonsa akan ta har ta ƙaraso wajen motar. Yaya, wai bata shirya ba, amma mami ta ce mu tafi kar mu ɓata maka lokaci. Wai bana hana ki wannan gudun ba? Ba kya ganin da akwai maza a cikin gidan nan, amma sai ki ta faman gudu kamar wata ƙaramar yarinya. Ka yi haƙuri yaya, insha Allahu na daina. Shikenan, shigo mu tafi. Shiga ta yi suka tafi har suka ƙarasa makaranta, babu wanda ya yi wa ɗan uwansa magana. Da za ta fita kamar ranar nan haka ya ɗauko chocolate ya bata, ta karɓa ta yi masa godiya.